Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ko ana ha maza ha mata, dole a samar da ƙasar nan ingantaccen tsaro da al'ummar ƙasa za su daina ɗarɗar kansa.
He's so worried and concerned, he insisted that enough is enough, and we are working and to ensure that we restore peace and security. And all of us are there. The armed forces are there, the civil police, the intelligence communities, they are there. They are working there 24 hours.
Ko shin za a iya samun ingantaccen tsaron a faɗin ƙasa Najeriya?
Eh, gaskiya wannan kusan abu ne da za a iya cewa ba dai girin girin ta yi mai ba. Domin idan za a tuna irin waɗannan kalamai na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ai ya saba yin irin su tun a baya. Ba ne wanda yake yayi kama da propaganda irin tasu ta 'yan siyasa.
Mafi ɗaukan hankali a siyasar wannan ƙasa shine batun sauya sheka daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, ya bayyana dalilansa na komawa jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa.
Mun bar jam'iyyar NNPP ne saboda muna ganin ya za mu iya zuwa mu samo wa mutanenmu wani abu da shi babu. Idan muka je mu sanda muka gama wannan tenure din, sai a auna a ga da jiya da yau da wannan decision da muka ɗauka, wanne ne abin da aka fi samowa alkhairi a wannan yanki namu.
Su Kawu Sumaila, ina tabbatar ma a Kano ta Kudu idan za a zo a zuba zaɓe a yanzu, Kawu Sumaila ba zai ci zaɓe ba, saboda ya yi butulci, ya bar jam'iyyar da ta zaɓe shi, ya bar al'ummar da suka zaɓe shi. Yanzu kuma yana so ya ƙara tsallakawa, yana ta cross carpeting, ya tsallaka nan ya tsallaka can.
Ina kira da Kawu Sumaila, ina kira da Kabir Alhassan Rurum, na rantse da girman Allah, idan kuka sake aka yi muku katankatana a jam'iyyar NNPP kuka dawo jam'iyyar APC, za ku tashi tetir batete, domin Rabiu Musa Kwankwaso a dai jihar Kano ya fi ƙarfin kowa a siyasa, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba.
Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen tsaftace siyasar 'yan gwagwarmaya sojojin baka domin daƙile siyasar cin mutunci a kafafen yaɗa labarai.
Wannan abin an fara kenan, kuma babu gudu babu ja da baya akan ƙoƙarinmu na kawo tsaftace ko kuma tsaftace wannan harkar a jihar Kano. Muna ta yin ƙoƙari ne ta abubuwa da ya kamata na lalima na mutuntaka, ba ma son a ce an shiga wani hali kuma na daban.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Kan wasu mukamai an tattare an kaita karamar hukumar Nasarawa ta Arewa. Shugaban karamar hukuma na can, dan majalisar tarayya na can, dan majalisar jiha yana can, kwamishiniya tana can, MD KNUPDA tana can, DMD Karota yana can. Ya ilahi, su ragowar Kwankwasa wannan da suke karamar hukumar Nasarawa ta Kudu kashi suka yi wa Madugu a gado ko kuma yaya?
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar nan su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a jihohin Borno, Filato, Benue da kuma jihar Kwara. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugabannin tsaron ƙasar nan a fadar sa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda suka yi nazari kan yanayin tsaron ƙasa Najeriya. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasa Najeriya Bayo Onanuga ya fitar, shugaba Tinubu ya bayyana damuwarsa kan kisan 'yan Najeriya waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a sassan ƙasar nan. Shugaban ƙasar, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana ganawa da shugabannin tsaron ƙasa Najeriya, ya ce dole ne su kawo ƙarshen irin kisan gillar da ake wa mutanen ƙasar nan, wadda sanarwar ta ambato shugaba Tinubu na shaidawa hafsoshin tsaro cewa daga ɓangaren safa tura ta kai bango, domin haka wajibi ne su tashi tsaye don samar da mafita game da halin da Najeriya ke ciki kan sha'anin tsaro. Dama dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugabannin tsaro su yi aiki tare da hukumomin jihohi da ke da matsalolin tsaro a faɗin ƙasa Najeriya domin cimma matsaya akan matakin bai ɗaya da ya fi dacewa a ɗauka a kai tun daga tushe. Akan haka ne kuma shugabannin hukumomin tsaro suka sake komawa domin yi wa shugaba Tinubu bayanin abubuwan da suka gano a yanzu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a yayin taron da aka gabatar a jiya Laraba an yi kyakkyawan nazari game da matsalolin tsaron ƙasar nan da matakai daban-daban da ya kamata a ɗauka a kai.
So worried and concerned, he insisted that enough is enough, and we are working and to ensure that we restore Peace and security. And all of us are there. The armed forces are there, the civil police, the intelligence communities, they are there. They are working there 24 hours.
Ya ce a wannan karan mun zauna da shugaban kasa kuma mun shafe sa'o'i muna yi masa bayani dalla-dalla, yayin da kuma muka amsa sabbin umarni akan ayyukan tabbatar da tsaro. Shugaban ƙasar na aiki tukuru domin ganin 'yan Najeriya suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da tsaro. Ba za mu gajiya ba har sai mun cimma burinmu na samar da tsaro ga jama'a. A game da dawowar hararen Boko Haram a jihar Borno kuwa, Malam Nuhu Ribadu ya ce makiyan namu ba sa iya mika wuya cikin sauki, kuma suna amfani da dabarun harare ne domin nuna cewa har yanzu suna da ƙarfin iko a wasu sassa na jihar Borno da kuma sanya tsoro a zukatan mutane.
We are able to achieve results. The same thing with Borno State, yes. You knew things escalated in the last few months or so.
Idan dai mai sauraro bai manta ba, a baya-bayan nan ana fama da matsalolin rashin tsaro a ƙasa Najeriya daga hararen Boko Haram da 'yan bindiga a arewa maso yamma da rikicin jihar Filato da kuma ayyukan 'yan bindiga ya yi kamari a jihar Kwara da kuma jihar Neja. An dai daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa ga irin wancan alkawari da gwamnati ke yi na samun ingantaccen tsaro a faɗin ƙasa Najeriya. Masharhanta da kuma masana alƙalman siyasa da masu nazari kan al'amuran yau da kullum sun ce ba wai ta girin girin ba ta mai ga dai Comrade Al-Amin Albara.
Eh, gaskiya wannan kusan abu ne da za a iya cewa ba dai girin girin ta yi mai ba. Domin idan za a tuna irin waɗannan kalamai na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ai ya saba yin irin su tun a baya. Abu ne wanda yake yayi kama da propaganda irin tasu ta 'yan siyasa. Kuma za a tuna cewa abubuwan da suka daɗe suna faruwa a jihar Zamfara, a jihar Katsina, a jihar Kaduna, a jihar Benue, jihar Filato, duk abubuwa ne na barazana na ta'adin rayukan al'umma da 'yan ta'adda suke yi kullum dare da rana bai gaira hakkin. Amma shugaban kasa bai iya shawo kan matsalar ba. Ana samun kuma waɗansu an abubuwa na tarzomar siyasa a jihar Rivers, kuma ya zo ya tuɓe mutumin da doka al'umma suka zaɓe shi tsawon shekara 4, amma ya zo ya dakatar da shi, alhalin abin da ya yi baya bisa doka.
Amma ba wai cewa suka yi fa ko ana ha maza ha mata, yanzu dole a tabbatar da tsaro a faɗin ƙasa Najeriya.
Duk wannan kalamai ne waɗanda suke bai kamata a ji su ba. Kamata ya yi gwamnati ta zage damtse a ringa ganin sakamako a aikace. Amma duk irin waɗannan kalamai na fatar baka abubuwa ne waɗanda suke gaskiya an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. So da haka muna kira ga shi shugaban ƙasa, lallai ne tashi tsaye haikan ya jajirce domin shawo kan matsalar tsaro da take damun al'umma a Najeriya. Jihohi da yawa ana ta'adar rayukan al'umma, kuma gwamnati har yanzu bata iya shawo kan matsalar ba. Amma abin da ya ci karo da siyasa ko ra'ayinsu, sai ga sun yi aftafari sun ɗauki mataki. Wannan cutar da demokuraɗiyya ne, cutar da sha'anin tsaro ne, cutar da harkar ilimi da kasuwanci ne a Najeriya. Don haka duk waɗannan kalamai na fatar baka ba shi al'umma suke buƙata ba, aiki a zahiran talakawa suke da buƙata.
Amma idan aka yi la'akari da shari da kuke akan harkokin yau da kullum, a iya cewa a jam'iyyar APC tun daga ta karɓi mulki a ƙasar Najeriya an samu tsaron ingantacce, ko kuma yaya aka siri ga gwamnatocin baya?
Gaskiya tun daga ranar 29 ga watan Mayan 2023 al'amura suke ta ƙara samun koma baya a Najeriya sakamakon sakaki da rauni da rashin kishi da rashin jajircewa na shugabanni.
Comrade Al-Amin Albara kenan, manazarcin alƙalmin siyasar yau da kullum. To wannan kenan. Kafin mu je ga bayyana dalilan Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila na ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Gefe guda gwamnatin jihar Kano ce ta shirya taron ƙarawa juna sani ga 'yan baka daga kowace jam'iyya na kwana 2 domin sanin linzamin harshe tare da samun ilimin illar cin mutuncin abokan siyasa don samun zaman lafiya mai ɗorewa da tsaftace harkokin siyasa. Ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano haɗin gwiwa da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC. A dai gurin taron ƙarawa juna sanin muka jiyo kwamishinan yaɗa labarai kuma da Ibrahim Abdullahi Waiya na jawabin cewa.
Wannan abin an fara kenan, kuma babu gudu babu ja da baya akan ƙoƙarinmu na kawo tsabtace ko kuma tsabtace wannan harkar a jihar Kano. Muna ta yin ƙoƙari ne ta abubuwa da ya kamata na lalima na mutuntaka. Ba ma son a ce an shiga wani hali kuma na daban. Mu yi ta a cikin lumana da kwanciyar hankali, muna ganin kimar juna da mutuntakar juna. Ba ma son kowa ya ci mutuncin ku. Shi yasa muka ɗau gabaran mu zama abokanan ku mai hulɗa da ku kai tsaye. Kuna kira na a waya ina amsawa, kuna kira na mitin ina zuwa, ina zuwa sabgar ku kai tsaye.
Kuma na tabbatar duk wannan a baya ba a yi muku irin wannan ba, ba ku samu wannan damar ba. Na yadda in zama irin ku, zan je ɗaurin aure, zan je suna, zan je taron kun gayyace ni, zan kira ku mu zauna tare, zan ɗau wayar ku, ni ma zan kira ku, kuma za ku kira ni. To ya kamata a yarda cewa wannan wani sabon tsari ne aka zo da shi na mutunta juna, na kuma an yarda cewa abokanan juna ne mu. Ina fatan za a mutunta ni na yadda ni ma na ɗauke ku abokanai, kuma na ɗauke ku yan uwa, ni ma zan samu wannan darajar. Ni a wajena babu ɗan wata jam'iyya, duk gaba ɗaya wanda kuke shiga kafafen da labarai kuke irin wannan gwagwarmaya, yan uwa ne ko yan gwagwarmaya. Sai dai in an tashi wani tsarin ne, kun san kuma gida gida ne. Wani lokacin kuma aka tashi kulle ƙofa da zan yi sai kuma da mai jan hula. Wato ai haka ne, akwai abin da sai da su, amma akwai abin da gaba ɗaya na gama gari duk za mu tare da ku na taimako na waye. To kuma lokacin da in na ba da kowa na ba shi nama ya ci na kaza, to wataƙila ɗan Kwankwasiya muka kulle ƙofa kuma na zabi za mu ci. To wannan shine abin nan, amma in ka dawo cikin mu to kai ma za ka ci na zabuwar. Wannan shine kawai. Ina fatan Allah ya mana jagoranci, kuma Allah ya taimake mu cikin wannan tsarin, kuma muna fatan Allah ya komar da kowa gida lafiya.
Baya ga waɗannan kalamai na kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, sai shugaban Gauta Club Alhaji Hamis Danwawu shi ma ya ɗora da jawabin cewa.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, kuma muna gode wa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, domin in ba dan shi ba mu da ba mu da niyyar wai mu zo mu sake dawowa mu ce za mu yi gauta. To da aka zo, kwamishina ya ce a ɗauko ɗan APC, a ɗauko ɗan NNPP, a ɗauko ɗan PDP, a ɗauko ɗan APGA, ɗan kowace jama'iyya. Aka zo aka haɗu aka fidda shugabanci wanda a kansa ake mana wannan sai muna an yi jiya, yau ma za a ci gaba, kuma yau za a kuma muna ƙara kira, ina ganin zuwa gaba ma za a sake kira wa yanzu a sake musu irin wannan semina da aka yi.
Wasu za su ce kamar kwamishina akwai abin da ya sa ko biyan buƙata ne ya sa aka kira irin waɗannan abu. A me kuke so ku ƙara bayyana wa masu irin wannan zargi?
Abin da za mu ƙara wannan ba zargi da za su yi mutane su yi man sauran mutanen da suke da shugabannin jama'iyyan sun yi irin wannan, ai ba su yi ba. Duk wanda ya kira mu za mu kuma za mu wannan za mu kai wa kowane ɗan jigo na jama'iyyu na jihar Kano, duk da wa'yansu ko zuwa ya jiganni a jama'iyyun nan za mu kai musu ziyara, za mu rubuta takarda, za mu kai musu ziyara, mu nuna musu cewar mun zo ne mu tsaftace harshe na masu maganganu a rediyo. Kuma kowa yake son ya yi rijista, ana zuwa ana yin rijista a ofishina, za a bashi receipt, za a bashi form ya cike ya dawo da shi.
Menene saƙonku na ƙarshe?
Saƙonmu na ƙarshe, muna daɗa godiya ga shi kwamishinan yaɗa labarai, ga dukkan wanda suka samu dama suka zo.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Da suka samu dama suka zo suka sayi wannan fom aka yi rijista. Kuma saƙonmu na ƙarshe, muna son a ba mu haɗin kai. Wannan Gauta Club ɗin ba Kano ba ne, akwai Kaduna, akwai Jigawa, akwai Katsina, duk su ma sun kira mu, za mu je mu buɗe musu irin wannan resuna irin na Gauta Club.
Alhaji Hamus Dan Fage kenan, shugaban Gauta Club, yayin taron ƙara wa juna sani da ma'aikatar yaɗa labarai ta shirya. Idan muka yi dawayya, mafi ɗaukan hankali a siyasar wannan ƙasa shine batun sauyin sheka daga wacan jam'iyya zuwa wacan jam'iyya, wanda zarge-zarge sun yawa akan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na komawa jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. Bayan jan kafa na wani lokaci, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawa na jam'iyyar NPP, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ya sauya sheka daga jam'iyyar NPP zuwa jam'iyyar APC, wanda dai matakin na zuwa ne bayan shafe watanni ana takun saƙa tsakanin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da jam'iyyarsa ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Hamisu Suleiman Dungurawa, wanda a makon da ya gabata ne Sanata Kawu Sumaila ya jagoranci wata tawagar 'yan majalisar tarayya na NNPP, inda suka gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A hirar da ya yi da sashin Hausa na BBC, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar NPP zuwa jam'iyyar APC, inda ya tabbatar da cewa ya ɗauki matakin ne domin samar da ci gaba ga al'ummar mazaɓarsa, ma'ana dai al'ummar yankin Kano ta Kudu.
Wasu daga cikin dalilanmu shine maganar yankin da muka fito, ya za mu iya samowa yankinmu wani abu wanda zai amfanar da su. Kuma kaga ita siyasa negotiating ne da tattaunawa da nemo wa al'umma maslaha.
To kana ga komawa APC shine zai samar ma mutanenka wannan maslahar da kake magana?
Ni dai ina kallon hakan ƙwarai da gaske, domin mun kai wani matsayi a can, to bai kamata kuma a ce da wata ƙofa wadda muke kallon za mu iya samuwa wani abu wanda mutane za su ga bambanci da baya mu ki amfani da wannan ƙofar ba.
Wani zai ce kamar ka yi wa jam'iyyar NNPP butulci, ta sa an zaɓe ka, ka yi takara, ka ci a zaɓe, kuma ka koma wata
jam'iyyar. Ai mu 109 a Najeriya sanatoci muka tsaya a jam'iyyar NNPP. Ka gane me yasa aka kasa ci? Ai ba wai NNPP din ba ce, waye ya tsaya cikin NNPP din? Saboda haka ai zaɓata da aka yi, kowa ya san an zaɓe ni ni saboda ni ne kan ɗin, kuma a zone ɗin ai da sun tsaya, me yasa ba su ci ba sai yanzu? Saboda haka suna yana da tasiri. NNPP ta taka rawar gani a zaɓe na, ni ma na takawa NNPP rawar gani a zaɓenta. Babu wani da zai iya cewa wai shi ne kawai ya ɗinka wani riga. Sanda ka ɗinka masa riga, shi kuma shi ya ɗinka maka wando.
To kamar masu cewa yanzu an ja zare tsakanin ku da kuka bar NNPP da gwamnatin NNPP a Kano, yanzu haka kenan za a yi?
A ni bana zaton haka. Ka ce fa gwamnati yi muke yi domin taimakawa al'umma a fita daga halin da ake ciki. Duk abin da gwamnatin jihar Kano ta zo da shi wanda zai taimake ta ya kawo ci gaba, a samu zaman lafiya, wallahi a shirye muke za mu shiga a yi tare da mu. Duk dai al'ummar ɗaya ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dukkaninsu muka yi rantsuwa cewa suna da alhaki a kanmu.
Masu zargin cewar ka koma APC ne saboda watakila za ka sha romo a gwamnatin tarayya, me za ka ce musu?
Ah, to menene maganar zaka sha romo? Na faɗa ma dalili, gaskiya ne na koma jam'iyyar ko kuma mun bar jam'iyyar NNPP ne saboda muna ganin ya za mu iya zuwa mu samo wa mutanenmu wani abu da shi babu. Idan muka je mu sanda muka gama wannan tenure ɗin, sai a auna a ga da jiya da yau da wannan decision da muka ɗauka, wanne ne abin da aka fi samowa alkhairi a wannan yanki namu.
Yanzu kana ganin aka kaɗa gangar siyasa, APC kenan kana tunanin za ta iya shiga gaban NNPP ganin cewar ta yi wawan kamu irin ka?
Allah ya kai mu lokacin, ai lokaci ake jira.
Amma yanzu kai kana da yaƙinin cewar baka yi sakina dafe ba?
Da wanda yake yin magana da Allah, duk ba wajen Allah ake nema ba, ba wanda ya taɓa nema ya rasa ko ya nema ya samu.
Yanzu kai baka da ka sanin da ya canza jam'iyya.
Wai wanne ne da na sani? Da wanda da na sani za ka yi a rayuwa? Waye bai canza jam'iyya ba domin abin da yake ganin shine zai fiye masa alkhairi ko ya fiye wa mutanensa alkhairi? Babu wani wanda yake da makullin arziki sai Allah subhanahu wata'ala.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar APC. Barista Jamila Hassan Rano jigo ne a siyasar yankin Kano ta Kudu, ya ce fitar da Kawu Sumaila yayi a jam'iyyar NPP ba komai ba ne face butulci a siyasa, kuma idan lokaci yayi za su girba abin da suka shuka.
Idan ka ɗauko shi Kawu Sumaila suke so su koma jam'iyyar APC, da a jam'iyyar APC suke.
Me yasa suka fita suka koma jam'iyyar NNPP? To ina tabbatar ma alkadarin su ne kare. Jama'a suna kallon su, suna kallon me suke yi, suna kuma kamar yadda na gaya ma, nan gaba kaɗan, saura kaɗan za su zama tarihi a jihar Kano a siyasa. Abin da yasa na gaya ma haka, yanzu da sun koma APC, APC nan fa a cike take, kuma bayan a cike take suna da magoya bayan su, suna da wanda suka mara bayan. Misali yanzu bara mu baka misali, idan ya koma APC ai akwai ɗan takarar gwamna, akwai ɗan takarar mataimakin gwamna, akwai Gawuna, akwai Murtala. Idan ya koma APC, ina tunanin shi ɗan takara zai samu takara a Bagas a Kano ta Kudu. Ai akwai wanda ya takara sanata a Kano ta Kudu, Kabiru Gaya. Kuma Kabiru Gayan nan, in kai mamaki, kar kai mamaki, nan ba da dadewa ba zai iya dawowa wajen Kwankwaso, ya dawo shi kuma jam'iyyar NNPP, kuma a bashi takara, kuma ya zo ya ƙara kada Kawu Sumaila. To ba haka tsarin siyasa yake ba. Mutane ne nake gaya ma, jama'ar jihar Kano sun gane cewa mutane ne mutane wanda ba san ba su da alƙibla, ba sa iya zama a waje ɗaya.
Su Sanata Kawu?
Su Kawu Sumaila. Ina tabbatar ma a Kano ta Kudu idan za a zo a zuba zaɓe a yanzu, Kawu Sumaila ba zai ci zaɓe ba, saboda ya yi butulci, ya bar jam'iyyar da ta zaɓe shi, ya bi al'ummar da suka zaɓe shi, yanzu kuma yana so ya ƙara tsallakawa, ina ta cross carpeting, ya tsallaka nan ya tsallaka can.
Amma faɗa a baya ba wata
Wannan zai janyo masa wannan zai janyo masa lalacewa da taɓewa a siyasa. Jama'a fa yanzu a jihar Kano abin da suke cewa akan Kawu Sumaila ya sun zama da shi da Kabiru magana ake yan crypto, daidai suke da wanda suke irin mining ɗin nan, kai ta mining, kai ta mining, kana tunanin zaka samu kuɗi.
Barista Jamilu Hassan Rana kenan, jigo a siyasar yankin Kano ta Kudu. To sai dai magoya bayan jam'iyyar APC irin su Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan sun ce Samina wa ɗana shakka babu suna yi wa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila marhaba, amma dai a dinga sara ana duban bakin gatari.
Dawowar shi mai girma distinguished Senator Kawu Sumaila jam'iyyar mu ta APC abin murna ne gaskiya fi sabilillahi. To amma kuma fa Kawu fa ya sani fa siyasa fa gaskiya fi sabilillahi akwai mu na ƙasa da muke kwaikwayon irin abubuwan da su na sama suke yi. Duba da irin yadda mu jam'iyyar mu ta APC ma muka yi masa magana ta gaskiya, jam'iyyar mu ta APC ba mu kyauta masa ba, amma dai tunda maybe dan adam ne kuma shi dama an san shi mutum ne shi mai yafiya, ina tunanin ya yafe mana abin da jam'iyyar mu ta APC ta yi masa na rashin ma bashi takara da aka yi da kuma irin bita da kulle da aka yi ta masa. Amma shi bawan Allah nan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya ɗauke shi, aka yi ta Allah ya sa shi ne ya zama silar zamansa da kuma yadda al'ummarsa suke ƙaunarsa a wancan ɓangaren.
Amma zargin da ake masa na ya zama kaza take goza baki, ko kuma a iya cewa cin amana kiri-kiri, ta tabbata kenan?
A ɓangare guda kuma ba za ka kira shi cin amana ba, sai ma ka kira shi gwagwarmaya. Dalilin mai dalili shine Kawu ko ma ba dan al'ummarsa yake ba, ya faɗi cewa dalilinsa na yin wannan al'amarin shine al'ummarsa. To duk mutumin da kuma zai ce maka ya ɗauki wani mataki ne based on interest na al'ummarsa, to kuma baka da wani uzuri da zaka zo ka ce masa yayi ba daidai ba. Muna yi masa maraba da zuwa jam'iyyar APC, dama kuma jam'iyyarsa ce da su aka yi kan jiki kan ƙarfin wurin ganin an tabbatar da ita. Kuma yanzu wannan kaga mun sake samun dama domin me? Domin mu fito mu ci gaba da kare shi, dama kuma abin da
Amma ba kwara mun kanku kenan, sai dai buƙatar wasu su dawo don ku ci zaɓen shekarar 2027.
A to dama ai ta siyasa haka take, is a game of interest. Misali yanzu in Kawu baya jam'iyyar APC, ka gaya mu yadda za mu yi jam'iyyar APC ta ciyo Kano ta Kudu. To amma yanzu Kawu ya da jam'iyyar APC, ga su Kabiru Alhassan sun da jam'iyyar APC, kuma dama su ne lieutenant din jam'iyyar APC a wannan yankin. Idan ba mu da su muna da matsala, kuma kowa ya gani rashin nasu matsalar da ya ba mu. Yanzu kuma tunda mun same su, ai sai mu yi wa Allah godiya.
To sai dai kalaman na Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan sun sha bamban da na matsakaicin dattijo Usman Maloniya Gwagwarwa da ke cewa Kawu ya ankara domin akwai tafiyar kwarkwasa irin ta siyasa, tunda dai madugun ɗariƙar Kwankwasiyya shi ma na dab da shigowa jam'iyyar APC.
Abin da nake so na kira akan su Kawu Sumaila da suka bira Alasararrum akan ya kamata ku gane da cewa ita fa jam'iyyar APC idan kun shigo ta, idan babu Kwankwaso, na rantse da girman Allah akwai matsala. Domin Rabiu Musa Kwankwason nan shine fa mutumin da ya janyo ku kuka zo kuka haɗa kai kuka yi tafiya wacce al'ummar jihar Kano suka gamsu da cewar jajirtu ne ku, kuma sannan mazaje ne ku a harkar siyasa. Misali ni zan yabi Kawu a matsayin Kawu a wajen ƙarfi yana da ƙarfi, a wajen ilimin addini ya sani, a wajen ilimin boko.
Ya sani Kawu Sumailan nan jajirtacce ne. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma tare da shi a siyasa, amma na rantse da girman Allah, a Najeriya, a Arewa, a jihar Kano yana da ƙarfi a siyasa. Kuma yanzu nan idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya komo jam'iyyar APC, waye ya rage? Ya riga ya dilmiyar da kowa. Ina kira da Kawu Sumaila, ina kira da Kabir Alhassan Rurum, na rantse da girman Allah, idan kuka sake aka yi muku katankatana a jam'iyyar NNPP kuka dawo jam'iyyar APC, za ku tashi tetir batete, domin Rabi'u Musa Kwankwaso a dai jihar Kano ya fi ƙarfin kowa a siyasa, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba. Ta riga kuma ta nuna an yi masa wuta a APC ya fita, an yi masa wuta a PDP ya fita, yau ya zo ya ƙirƙiri jam'iyyar da ta riga ta yi ƙasa ba a jinta, amma ya busa mata rai ta zo ta kafa gwamnati a jihar Kano.
Amma koma dai menene, ai kawun zai riga Kwankwaso shiga jam'iyyar, kaga iya dama kenan.
Wallahi ko da ya riga shi shiga jam'iyyar, idan Kwankwaso zai shigo, ni na riga na gaya maka, shi mage ce mai cinye 'ya'yan wasu. Idan ma ya shigo, ai mu so muke yi ma ya shigo. Shigowar tasa alheri ce, domin ni idan har dan jam'iyyar APC ya kai dan jam'iyyar APC, wai dan me ma zaka jinka jin tsoron wai Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC ne? Menene amfanin ku waɗannan iyayen gidan namu? In dai har haka ne, na rantse da girman Allah ba mazaje ba ne ku, ku ba mu gurin mu mu shiga mu zo mun ma rigima ce mu da shi in ya shigo. Amma wallahi Kwankwaso ya nuna abin tsoro ne shi a siyasa a jihar Kano, domin wai har a dinka magana akan Kwankwaso zai shigo jam'iyyar APC, to me abin tsoro? Ya fi ƙarfin ku ne ko yaya?
Matsakaicin dattijo Usman Maloniya Gwagwarwa kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano. Idan muka leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wasu daga cikin su cewa suke an mai da su saniyar ware, ana raba mukaman siyasa, amma wasu yankunan shiru kake ji tamkan malam ya ci shirwa, a cewar matashi ɗan gwagwarmaya Shehu Fulana Dakata.
Ina nan akan bakata, mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya da mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida, ko da ya Allah ya kadarta shigowar ku jam'iyyar APC, to ya zama wajibi a ƙaramar hukumar Nasara ta Kudu a musu adalci, domin a ƙaramar hukumar Nasara duk wani ɗan Kwankwasiya da ake cikin wannan gwamnati ya zama cewa ta kansa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dukkan wasu mukamai an tattare an kaita ƙaramar hukumar Nasara ta Arewa. Shugaban ƙaramar hukuma na can, ɗan majalisar tarayya na can, ɗan majalisar jiha yana can, kwamishiniya tana can, MD KNUPDA tana can, DMD Karota yana can. Ya ilahi, su ragowar Kwankwasa wannan da suke ƙaramar hukumar Nasara ta Kudu kashi suka yi wa madugu a gado ko kuma yaya?
Amma ba kuna da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ba tare da shugabancin jam'iyyar ma ɗan gurungun?
Ai duk inda ka ji an ce shugaban ƙaramar hukuma aka ce ma mataimaki, sai in shugaba baya nan sannan mataimaki yake iya yin wani acting. Sa zama wajibi mu fito mu neman musu haƙƙin su, domin da su aka ci yaƙi, ba za a bar su da kuturin bawa ba. Duk wasu mukamai da kake tunani an bar su a ƙaramar hukumar Nasara ta Kudu. Babban abun bakin ciki ma, kalli kujerar Aramfosu ta DMD Karota nan. Dokar cewa ta yi 2012 Karota Law ta ce ba a yadda a saka wani a matsayin wannan kujera ba sai babban jami'in hanya kamar Road Safety. Amma Aramfosun nan ina tabbatar maka da cewa ko union bai san yadda ake riƙewa ba. An ɗau wannan gingime mai kujera an bashi. Su duk ragowar Kwankwasa wanda suke ɓangaren mu ba su da amfani ne, ba za ta sabu ba bindiga a
Amma me yasa ba kwa son wai a sha ruwa ne domin a zauna lafiya?
Me ne magana a sha ruwa? Ga abu kirikiri an gaya maka an yi ɗan bora da ɗan mowa, ai ba haka ake yi ba. Idan aka je aka ci yaƙi, ai daidaita adalci ake, amma ba zai yiwu a tattara komai a bashi a ƙaramar hukumar Nasara ta Arewa ba.
Shehu Fulana Dakata kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.